Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa. Kamar yadda kuka sani, sunana Falmata, mai gabatarwa a cikin shirin lafiyar yaranmu, inda nake faɗakar da iyaye mata akan abubuwa da ta shafi lafiyar su da ta yaran su a duka cikin harshen Hausa. A yau za mu tattauna akan matsalar ciwon baya a mata masu juna biyu. Shin kina fama da wannan ciwon baya lokacin da kike da juna biyu? Idan har kina ɗaya daga cikin su, ki kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo, inda zan faɗa miki yadda hanyoyin da zaki bi domin ki magance wannan matsala ta ciwon baya, hanya ba tare da ki sha magani barkatai ko kuma kin je abin nan ba. Hanya ta fari da zamu yi magana akai shine proper posture. Idan zaki zauna ko kuma idan zaki kwanta, ki tabbatar kin bi dokokin yadda zaki bi ki zauna mai kyau ba tare da kin yi posture da zai ingaza ciwon bayan ba. Misali, ana so mace mai juna biyu ta zauna straight at 90 degree, kada ta yi lankwashe lankwashe da bai kamata ba. In zaki kwanta, ki kwanta a gefe ɗaya inda bayan ki zai zama straight ne ba tare da ya lankwashe ko kuma wani abu makamancin haka ba. Abu na biyu shine heat and cold therapy. Zaki iya applying na abu ruwan zafi ko kuma ki ɗaura kankara a wannan wajen, zai taimaka wajen relieving pain naki. Sai kuma abu na gaba shine ana ce mishi prenatal massage. Prenatal massage yana da matuƙar muhimmanci, especially ana encouraging masu gida su taimaka wajen yin waɗannan abin da zaki nemi olive oil ko kuma coconut oil, inda za miki massage a daddanna miki inda ya kamata dai. Kowa dai ya san yadda ake massage. In kin faɗa mai gida, na san zai bada himma sosai. The next one shine, abu na huɗu shine pelvic tilts. Shine idan zaki dan daga naki, mene, hip naki ko kuma abin da kun dai gane, idan kin dan daga shi kaɗan, shi ma zai taimaka wajen reducing irin ka akwai exercise inda ake da ayi relieving pain. In kina yi waɗannan ma zai taimaka. The next one shine ki saka supportive footwear. Footwear da zaki yi amfani da shi, ma'ana takalmin da zaki saka, ki tabbatar kin sa takalmi da mata masu juna biyu ke sakawa. Ki sa flat shoe, ba wanda ya matsa ki ba ko kuma ya takura miki ba. Kar ki je kina da juna biyu kina sa high heel ko kuma wani abu makamancin haka. To, idan har kina amfani da high heel ko kuma wani abu ke da ciwon baya na 5 and 6, to hajiya na, wanda kin bari, ki nemi supportive footwear wanda zaki saka ki ji daɗin shi. Number na shida kuma shine exercise da kuma stretching. Idan kin fi son exercise ne, ki tabbatar kin yi exercise akalla kusa uku ne, amma mild exercise, ba wanda zai takura ki ba. Yawanci ma dai an fi encouraging in tafiya ko kuma abu makamancin haka, ko kuma in ke yoga ne, zaki iya ki yogan ki cikin kwanciyar hankali, inda ake stretching wasu daga cikin kafan ki, hannun ki, bayan ki da dai sauransu. Sai abu na bakwai da zamu yi magana akai shine idan zaki bacci, ki supporting gefe da gefen ki da pillow, inda zai taimaka miki wajen yin abin bazan kwanciya ko kuma abu makamancin haka. The next, na takwas shine ki amfani da pregnancy pillow. In kin yi amfani da pregnancy pillow, zai taimaka miki sosai, yana rage ciwon baya kuma yana saki ki kwanta yadda ake buƙata, inda ba ki samu ciwo ko kuma raɗaɗi ba. Sai abu na tara da ake magana akai, mindful lifting ko kuma avoid straining. Idan kina da juna biyu, ki guji ɗaukan abu mai nauyi ko kuma abu makamancin haka, ko abin da zai saki ki dinga nishi ko kuma abu makamancin haka, ki avoiding nashi, shi ma zai saki samu ciwon baya. Abu na ƙarshe kuma shine ki tabbatar kina shan ruwa yadda ya kamata, inda zaki zama hydrated, da kuma ki tabbatar abincin da kike ci yana ɗauke da sinadarin calcium. Idan ba ku kalla bidiyon mu ba, ku kalla bidiyon mu inda muka yi magana akan amfanin cin calcium, especially ga mata masu ciki. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu da ku a wani sati. Bye bye.